وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Wa in tallaqtumuhunna, in ko kun sake su ne min qabli an tamassuhunna, kafin saduwa da su, wa qad faradtum lahunna fariida, amma tuni kun riga kun farlanta musu sadaki, an san sadakinta naira 10,000 ne ko 5,000 ne, ka riga ka biya sadaki ko yana nan akan ka a matsayin bashi, amma an san nawa ne, gashi kuma an ɗaura aure, baka riga ka sadu da ita ba sai ka sake ta. To a irin wannan yanayin menene abin da za ku yi? Sai Allah ce fa nisfu ma faradtum, abin da ke kanku shine ku bayar da rabin abin da kuka wajabta na sadaki. Ma'ana idan mutum ya auri mace bisa ga sadaki naira 10,000, an ɗaura aure an biya sadaki, ko kuma aure ana bin shi bashin sadaki, sai kuma ya zo sake ta kafin ya fara saduwa da ita, ɗaura aure kadai ya tabbatar mata da rabin sadaki. Da haka yanzu ba zai a bashi sadakinsa gaba ɗaya ba, sai ya ɗauki rabi sai ya bar mata rabi. Ina fata an fahimta. Inda a ce ya taɓa saduwa da ita to ta ci dukkan sadaki gaba ɗaya kenan, amma tunda bai taɓa kusanta ta ba shikenan tana da rabin sadaki. Shine fa nisfu ma faratu illa an yi afuna, sai fa in su mata da sun yi afuwa, ta ce ta yafe maka ga sadakinka gaba ɗaya, to wannan tunda ita ce ta ga dama ta yafe sai ka karɓa. Wannan ga wadda take mallakar al'amarin kanta kenan, babbar mace mai wayo mai hankali. Aw ya afuwa allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda a hannunsa igiyar ɗaura aure take ce ya yafe, to wannan ma idan wanda a hannunsa igiyar ƙulla aure take ce ya yafe, to shi ma nan gurin yafe wasu ta tabbata. To malamai sun yi saɓani, wane ne allazi bi yadihi uqdatun nikah? Abdullahi dan Abbas yana ganin allazi bi yadihi uqdatun nikah shine waliyuz zawj, waliyuz zawja, wato alwalin mace. Idan yarinya ce karama sai ta yafe da kanta, in ta ce ta yafe ga sadakinka duka shikenan. Idan babba ce wadda ba karama ba, a'a wato idan babba ce kai sai ta ce ta yafe da kanta shikenan, amma idan karama ce to shikenan sai mahaifinta ya yafe a madadinta ko alwalinta ya yafe a madadinta, shine au ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah. Waɗansu malamai suka saba wannan fahimta ta Abdullahi dan Abbas, suka ce allazi bi yadihi uqdatun nikah shine azzawj, miji, dan shine a hannunsa kullu aure yake. An fahimta ko? Ma'ana idan mace ta ce ta yafe ga sadakinka gaba ɗaya, shikenan ya halatta ka karɓa duka. Amma idan kai kuma ka ce na yafe, kai miji a madadin ka karɓi rabi, sai ka ce a'a ta riƙe duka ma kai ka yafe, shi ma wannan ya halatta. To ɗaukan ayar a wannan tsarin shine zai fi bayar da dama na ya shafi ɓangaren mace da kuma ɓangaren miji. Illa an yi afuna, sai in mata sun yafe, aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko in miji ya yafe. A jumlace dai a taƙaice abin da ake nufi a nan gurin shine idan mutum ya ɗaura aure da mace a bisa ga wani sadaki sananne, sai mutum ya zo ya sake ta kafin ya fara kusantar ta, to ya sani cewa a shari'ance ɗaura aure ya tabbatar mata da rabin sadaki. In 10,000 ne, ɗaura aure ya tabbatar mata da 5,000. In 20,000 ne, ɗaura aure ya tabbatar mata da 10. Lokacin da ya sake ta tunda bai taɓa kusantar ta ba, sai a dawo masa da 10, canjin sa kenan, ko a dawo masa da 5, canjin sa inda 10 ne bayar. Sai in ta ce ɗauki gaba ɗaya na yafe maka, to ya halatta ya karɓa. Dan Allah ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu wa wannan gurin ya zama umumi, sai mu ɗauke shi a can gurin kenan. Ko kuma shi ya ce a'a tunda dan ni ne na ga dama na ce na saki dun na bar mata, to shi kenan. Bayan ta ce to na gode, shi kuma ta ce to kyauta ta tamattu ifa, tunda a ce wa matti'uhunna alal musi qadruhu wa alal muqtari qadruhu mata'an bil ma'ruf, tunda wancan daban wannan daban. Ina fata an fahimta. Ba wani na'am na'am duk sai kun biya, dan ba wanda yake biya kowa kawai sai dai mutum ya kore ta ya ce kawai ya kori kura su zo su kwashe kayanta, ba haka mutane suke ba.
Saboda haka wannan shine ka'idar ke. Yanzu dan Allah, a cikin wannan tsari wanda muke karanta tun daga juya zuwa yau, musulunci gata yayi wa mata ko tursasa musu? Gata take ce musu. Da haka nan gurin abin da ya kamata duk masu cewa masu da'awar yancin mata su kula, su kalli dokokin Allah, ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, irin yadda suka yi wa mace adalci, suka yi mata insafi. Kar su kalli ayyuka na ɗaiɗaikun waɗansu bara gurbi cikin musulmai. Dan wani mutum ya azabtar da matarsa, dan wani mutum ya zalunce ta, dan wani mutum ya yi duk abin da ya yi wanda ba ayoyin Alkur'ani suka goyi bayansa ba, ba wai hadisai ne na manzon Allah suka bashi lasisi ba, shikenan sai a jingina musulunci, a ce musulunci ya tursasa wa mace, ya ci mutuncinta. A'a, wani bara gurbin musulmi ya ci mutuncin mace, amma musulunci bai goyi bayan abin da ya na zalunci ba. Inda ana aiki da shari'ar musulunci a ƙasa, ta ɗauka al'amarinsa zuwa ga Amirul Muminina ko zuwa ga wanda yake a madadin Amirul Muminina, ta kai kotun musulunci, dole za a kwato mata haƙƙinta daga wajen azzalumin mijin da ya zalunce ta. To da haka wannan ya kamata su mata su kalla, dan kar a kururuta musu kururuwa irin ta shedan kuma su ansa kiran shedan ba tare da sun farga ba, ce yancin mata, yancin mata, yancin mata. Duk wannan ana so a zalunce su ne ba su fahimta ba. Amma ba wanda ya cuci ya mace a duniya irin bature, ba wanda yake cutar ta, yake ci gaba da cutar ta irin bature. Dan yanzu a nan wurin idan yarinya mace tana yawo tana talla a ƙasashe irin namu, tana tallan gyada, tana tallan abinci, tana tallan goro, duk waɗanda suka yi makaranta za su rena mata hankali, sai ai local ce, gashi nan tana talla, ai illiterate ce tana talla, ai wace ce da sauransu. To waɗanda suka yi karatu ɗin suka kammala, su kuma sai a rinka talla da su, a yi tallar taya da su. Kaga tayar mota, sai mace ta buɗe cinyar ta kusa da tayar, a ɗauki hoton tayar da motar, sai ka me za ka kalla, tayar ko cinyar? Ma'ana ana tallar taya da cinyar. Idan za a yi tallan cingam da ke za a yi talla, idan za a yi tallan makilin da haƙoranki ne za ki buɗe a ɗauki hotonsu don ki yi tallar makilin. Idan za ki duk wani abu na fitsara sai kasance tun daga tallar giya har tallar tayar mota, har tallar chewing gum da yara za su ci mai danko, har tallar kowane irin abu, duk ya mace ce ake sawa ta. To ita kuma wannan gata aka yi mata ko yanci aka bata? Cin mutuncinta aka yi, cin mutuncinta aka yi. Sabulun wanki mace za a sa talla, sabulun wanka mace za a sa talla, chalk na rubutu a makaranta mace, biro na rubutu mace, duk za a sa yar talla. Yar talla mai certificate kenan. Ita wannan ba ta da laifi a wurin turawan yammacin duniya da almajiransu na nan cikin gida namu, dan ita wannan wayayya ce, yar talla ce mai certificate a hannu. Kaddara an ɗauke ki sakatariya, kin zama sakatariya ga wani mutum ko mai dukiya ko kuma wani jami'in gwamnati. Duk wannan fa an yi miki haka ne ke dan a amfana da yarin take da ƙuruciyarki. Dan za a ɗauke ki na ajiye ki a ofis ɗin, a koya miki hatta yadda zaki magana, har yadda zaki ansa waya sai an koya miki. Dan da ke ce da muryar ki zaki rinka kiran customers ga waɗannan ma'aikata na wannan kamfani, ko in wani kamfani ne mai zaman kansa, ko in wani ofis na gwamnati. Da muryar ki dole sai kin yi ladabi, kuma duk wanda ya zo sai kin ga yadda shi, in kin kalle shi karki ɗaure fuska, sai kin yi murmushi. Duk kuɗin da za su baki na albashi sai kin yi ciko kafin ma ki biya su. Don albashin da za a baki da shi zaki sai atamfa mai kyau, da shi zaki sai takalmi mai kwaskwas, da shi zaki sai man shafawa, man gashi, komai naki duk fadan ki musu hidima. Su a ƙarshe su za su kalla su more, kuma sai kin yi ciko. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ana nan idan kin kwana biyu kuma kin tsufa, sai a cire ki daga wannan sakatariya din, kuma sai a mayar da ke kuma wani wuri daban. Sai yanzu ba a son ajiye ki akan kanta dan kar ki kori mutane, kin tsufa, fuskar ki ta daina burge jama'a. Muryar ki da an ji muryar ki ta riga ta canza, kuma kin kwana biyu sai a kawo wata kanwar ki. Kina nan ma rana irki za a kawo. Duk ko mutum ɗaya ne ya kashe kuruciyar ki, ya kashe kuruciyar kanwar ki, ya kashe kuruciyar yarki, shi kadai namiji guda ɗaya. Akwai zaluncin da ya fi wannan da cin mutuncin da ya fi wannan? To amma duk wannan su mata waɗanda ba su gane, ba su da wayewa ta fuskar addini, ba sa fahimta, sai ɗauka wannan shine ci gaba. Ai ki fito ki ma ki ka faɗa da ka faɗa da maza, ki ka faɗa da ka faɗa da maza, ki yi me, ki je ki ciki ce me, dan ba za a dake koko kowa. Kuma ƙarya suke su kansu a ce wai ai ka faɗa da ka faɗa da mace da miji. Su ma sun san ƙarya suke, ko ban ɗaki suke sai sun ware na maza daban na mata daban, saboda ka'idar daban ne suke da juna. Kowa yana da kasa'is nashi wanda ya ci karo da na dan uwansa. Ta yaya za a ce sun zama ɗaya? Duk zancen banza ne a ce wai sun zama ɗaya. To ya kamata mata na musulmai su Gane irin waɗannan dokoki da Allah ya zayyana mana nan cikin suratul Baqara, da irin wanda ya zayyana cikin suratul Nisa, da irin wanda ya zayyana cikin suratul Nisa as-Sughra, suratul Talaq, da irin wanda ya zayyana cikin suratul Tahrim, da irin waɗanda ya zayyana a wurare daban-daban. Ga babuka nan daban-daban a cikin Sahih Bukhari. Sura sukutum Allah ya warewa mata a cikin Alqur'ani, suratul Nisa'i, amma ba a ce suratul Rijali ba. Duk wannan ba kulawa ba ne da haƙƙin su, da kula da mutuncin su, da karrama su, da ba su matsayin da ya dace da su? To duk wannan bai ishe ki ba, kuma sai an zuga ki. Kina zaune cikin mutunci, an wajabta miji ya ciyar da ke, ya yi miki sutura, ya baki ɗakin kwana, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai kika ce ke ba kya son wannan, so yake ki fito da kanki ki nema. To dan kika fito da kanki, shi kanshi namiji ya san da kika fito ba za ki masa amfani mai yawa ba. Don idan aka ce ga wani kamfani yana da leburori 10 maza, ga wani kamfani yana da leburori mata, in har ana buƙatan adadin matan da za su kai daidai da 10 can maza, sai fa an sami mata 20 zuwa 30 ko 40. Kuma a ce duk a ɗauke su a matsayin matakin albashi iri ɗaya, wani kamfani ne zai samu tangarɗa tsakanin na farko ko na biyu? Na biyun ne zai samu tangarɗa. A ba su matakin albashi iri ɗaya, dan matsayin su iri ɗaya, takardar shaidar su iri ɗaya, ko kaza ɗin su iri ɗaya. Sannan kuma ta zo dole ta haihu, idan ta haihu a ba ta hutun haihuwa, tana da ciki an ba ta hutun ciki, ta haihu an ba ta hutun haihuwa, to yaushe za ta yi aiki? Kin yan watanni kaɗan an samu juna biyu, an samu juna biyu, dole a rinka ko dai a ce ta zo rabin yini, ko kuma a ce gaba ɗaya ma an ba ta hutu. Shi ko namiji yana nan ba juna biyu, ba kaza, ba kaza, ba kaza, yana ta aiki gogan naka. To ke kuma cikin tun ma yana jariri, kafin ki fara samun hutu an riga an shiga abin nan matsala da ke, domin kin fara kwarnafi, kin fara amai, duk ana cikin tashin hankali. To wani aiki zaki je a samu kwanciyar hankali? Lokacin da ta fita wajen aiki da juna biyu, kowane namiji haushin sa take ji, dan wani namiji ne ya tsora mata wannan dakon da take ɗauke da shi, sai ta ji haushin dukkan maza don saboda su. To duk waɗannan ababai ne da Allah ya tsara wanda ya bambanta mu da juna ta hanyar khasa'is namu. Idan aka ce dole sai an haɗe, to an shiga cikin rigima kenan. Da haka amma idan muka ɗauka za mu baiwa mata ‘yancinsu da addini ya ba su, ‘yanci na addini, ‘yanci na imani, ‘yanci na sallah, ‘yanci na zakka, ‘yanci na mallakar dukiya, ‘yanci na kyauta, ‘yanci na kaza, ga sunan a ƙididdige cikin Alƙur'ani, ‘yancin sadaki, ‘yancin kyauta na tamattu'i, ‘yancin ciyarwa, ‘yancin tufafi, ‘yancin kaza, ‘yancin kaza, ga sunan a lissafa cikin Alƙur'ani mai girma masu tarin yawa, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu gwargwadon da ayoyin Alƙur'ani suka nuna, gwargwadon da hadisan suka nuna. Ka duba ka ga yadda wannan aya take dake dake, idan kaza ne kaza ne, idan kaza ne kaza ne, illa an ya afuna, sai in ta yafe, in bata yafe ba ta ce a bani kana, dole a bata. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun, ko shi in miji ya yafe. An gane ku? Ubangiji ta'ala ce wala tansaw al-fadla wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Wa an ta'fu, ku yi afuwa din, wato kai miji ku yi rige tsakaninka da mata, sai a riƙe sadakin ana bar miki gaba ɗaya babu komai, ko kuma ita tana ƙoƙari a gashi duka gaba ɗaya riƙe, tunda dai ai ba abin da ya taɓa gudana, ka je ka sake wani auren da shi. Wa an ta'fu, ku yi afuwa wa junanku, aqrabu littaqwa, shine yafi kusanta ku zuwa ga takawa. Wala tansaw al-fadla bainakum, kar ku manta da fifiko da ke tsakaninku da juna. Inna Allaha bima ta'maluna basir, lalle Allah ta'ala basirun, wato ainihin mai gani ne bima ta'malun, dangane da abin da kuke aikatawa.